Ga ta nan, ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Sauro, akwai wani malalacin mutum mai suna Sahoro. Sahoro dai yana da matuƙar lalaci, ba ya son motsa jikinsa ko da wasa. Sahoro ya kasance yana da wata ‘'yar akuyar shi guda ɗaya, da wannan akuyar yake ci yake sha, sannan yake yin uzurorinsa na rayuwa. A kowace rana, Sahoro yana kaɗa akuyarsa, ya kai ta inda za ta ci ciyayi, ta ci abinci, sannan ya gangara da ita zuwa rafi, ta samu ta sha ruwa ta ƙoshi. Bayan ya dawo gida, sai ya tatsi nonon akuyar nan, ya siyar da wanda zai siyar, sannan ya sha wanda zai sha, da haka nan yake rayuwa. Wata rana bayan Sahoro ya je kiwo da akuyar shi ya dawo, sai ya zauna yana cewa, "Wash, kai, gaskiya babu abin da ya kai kiwo wahala. Yanzu da da yanda zan yi in samu in kwanta in ta sharɓar bacci na, in saki akuyar nan ta je ta yi kiwonta ta dawo ba tare da na bi ta ba, da ban ji daɗi na more ba. To amma ba dama, mutum ya sake ya saki akuya ta tafi ba tare da ya bi bayanta ba, ta je namun dawa su cinye ta. Idan kuma namun dawa ba su cinye ta ba, ta je ta shiga gonar wani ta yi mai ɓarna, a zo a ci ka tara. Babu yanda na iya, dole in riƙa bin ta kullum. Kai, wannan duniya akwai tarin wahala da ƙalubale a cikinta. Ni fa ba abin da nake buƙata kamar in kwanta in ta sharɓar bacci." Sahoro da wannan tunanin har bacci ya kwashe shi, rungume da ‘'yar akuyarsa. Washe gari haka Sahoro ya ƙara tashi ya tafi da akuyarsa, ya je ya yi kiwo, bayan ta ci ta ƙoshi, ya kai ta rafi ta sha ruwa, sannan ya zo ya tatsi madararta, ya je kasuwa ya siyar, ya biya gurin mai sai da awara, ya siyi awara aka soya masa, sannan ya dawo gida yana ci. A lokacin da Sahoro yake cin wannan awaran ne, sai ya zauna yana tunani, shin me zai yi ne ya samu mafita a rayuwarsa? Tunda dai Allah ya yi shi baya son motsa jikin shi, to wace shawara zai yanke? Dole ne ya nemi mafitar yanda zai riƙa hutawa. Sai ya tuna da wata yarinya da ake kiranta da Sahorama. Sahorama dai yarinya ce mai kazar-kazar, sannan ita ma tana da akuyarta. Tun suna yara tare suka taso da Sahoro. Sannan iyayensu sun siya musu akuyoyi tun suna yara. Sahoro iyayen shi suka akuya ɗaya. Ita ma Sahorama iyayenta suka siya mata akuya ɗaya. Sai Sahoro yake tunanin, ai idan ya auri Sahorama za ta riƙa fitar musu da akuyoyinsu tana kai su kiwo ba tare da ya fita ya sha wahala ba. Hakan ya sa washe gari da sassafe ya je ya samu mahaifin Sahorama. Bayan sun zauna sun gaisa, sai yake cewa da shi, "Dama ba wani abu ne ya kawo ni ba, na zo ne domin in gaya maka cewar ina son auren Sahorama domin na yaba da kyawun halinta." Sai mahaifin Sahorama ya ce da shi, "In dai wannan ne baka da matsala, wallahi na baka auren Sahorama." Bayan an ɗaura wa Sahora auren Sahorama, bayan sun tare, sai Sahora yake cewa da ita, "Sahorama, gaskiya ya kamata a ce kin fita da wannan akuyoyin namu guda biyu. Kin ga sai ki je ki yi kiwo, idan kin dawo ki tatsi madarar ki siyar, sannan ki rage mana wacce za mu sha." Sai Sahorama ta ce da shi, "To shi kenan mai gida, babu komai, ai yi maka biyayya shi ne ribata." Washe gari da sassafe kuwa, Sahorama ta shirya ta fita da wa'innan akuyoyin, ta kai su suka ci suka sha, sannan ta dawo da su gida. Bayan ta tatsi nonon ne, sai ta je kasuwa ta siyar. Daga nan ta biya ta siyo garin tuwo, ta dawo ta tuƙa tuwo, ta gyara gida, ta yi wanke-wanke. Sai ta ji ta yi matuƙar gajiya. Ta inda ta hangi Sahoro shi kuma yana kwance yana ta faman sharar bacci. Sai ta ɗaka masa duka, sai ta ce da shi, "Haba da Allah, wannan wani irin lalaci ne? A ce kana mai gida, maimakon kai ka je ka yi kiwo, in ka dawo ni kuma in ji da aikin gida da abincin da zan dafa mana, amma sai dai ni in yi komai sai ka ce baiwarka? To wallahi ba za ta saɓu ba Sahoro. Idan za ka san yadda za ka yi, ka riƙa fita da akuyoyin nan ka sani, idan kuma ba za ka yi ba, gobe zan sake su su fita, kowa ma ya huta." Sai Sahoro ya ce da ita, "Haba Sahora mata, kamata ya mu nemi mafita. Tun da dai ke ma kin gaji, amma ba wai mu ce za mu yi wa kanmu ba. Sai Sahoro ma ta ce da shi, kuma haka ne Sahoro, to yanzu dai ba ni minti 5 bari in yi tunani. Can sai Sahoro ma ta ce da shi, yauwa, na samo abin da za mu yi. Sai Sahoro ya ce da ita, to ina jin ki Sahoro ma, me kika yi tunani? Sai ta ce da shi, me zai hana mu je gurin uban dawa, mu ce ya ba mu gora, kaga idan muka ajiye ta a cikin ɗaki, zuma za su shiga su cika mana ita da zuma. Kaga sai mu sha ta sha, sannan mu siyar, mu yi uzurorinmu da buƙatunmu. Sai Sahoro ya ce da ita, tabbas kuwa, lalle kuwa Sahoro ma kina da tunani mai kyau. Washe gari da sassafe, da Sahoro da kuma Sahoro ma suka tafi kasuwa suka siyar da wannan akuyoyin nasu guda biyu. Sannan suka je suka samu uban dawa, suka ba shi wannan kuɗin akuyoyin gaba ɗaya ba tare da sun rage ko da ₦5 ba. Sannan suka roƙe shi da ya ba su gora domin su riƙa tara zuma. Uban dawa ya ga ribar da ya samu a kan kuɗin da suka ba shi, hakan ya sa ya siyar musu da gora da wurwuri kuwa. Bayan sun koma gida suka kafa wannan gorar. Kafin safiya kuwa wannan gorar tasu ta cika fal da zuma. Hakan ya sa suka cika da farin ciki suka ɗauko ta, suka yayyanka zuman nan, suka ciri saƙar da za su sha, sannan suka kai sauran kasuwa. A kullum haka suke yi, suke yin buƙatunsu ba tare da sun wani gaji ba. Wata rana a yayin da Sahoro yake kwance a tsakar gida yana ta sharar bacci, sai Sahoro ma ta fito da wata zuma a cikin wata ƙoƙo, sai ya tashi yake cewa da ita, ke Sahoro ma, me za ki yi da wannan zumar? Ku fa dama mata matsalar ku ba ku san ku samu guri ba, akwai ku da ɓarna. Sai Sahoro ma ta ce da shi, haba Sahoro, wannan zumar da kake gani ba shan ta zan yi ba, zan kai ta kasuwa ne na siyar, sai in siyo mana kaji guda biyu, kaga sai mu kiwata, kaga hakan zai sa mu ƙara samun riba. Sai Sahoro ya ce da ita, cabɗijan, ke kina ganin har za ki iya aikin kiwon kaji? Kin san kuwa aikin kaji da wahala? Wallahi ni dai ba zan taya ki da komai ba. Sai Sahoro ma ta ce da shi, ƙwarai kuwa Sahoro, in dai ina son in huta, to ba zan tarko kiwon kaji ba. Amma na san me na taka, kada ka damu, zan sami yaron da zai riƙa kiwata mana kajin, in ya so sai mu dinga biyan sa. Sai Sahoro ya ce da ita, haka ne, to amma kuma kin san yaran yanzu sun ɓaci da son jiki, sam ba sa son yin aiki. Za ki iya ki samo yaro ma, i zauna yana miki shiririta ta banza da ta wofi, bai miki aikin da kika ɗauko shi ba. Sai Sahoro ma ta ɗauko wani ɗan itace tana nuna masa, sai ta ce da shi, ka ga Sahoro, duk yaron da na ɗauko na ba shi aikin kaji, bai yi min shi yanda ya kamata ba, bari ka ga yanda zan bige shi. Garin gwada wa Sahoro yanda za ta bige yaron da zai musu kiwon kaji, ai ko sai ta ɓarar da wannan zumar da take cikin ƙoƙo gaba ɗayanta. Sai Sahoro ma ya ce da ita, aikin banza aikin wofi, ga shi nan ai yanzu kin zubar da zumar, to me za mu siyar yanzu bare har mu siyo kajin? Aikin banza aikin wofi. Sai Sahoro ma ta fara yi mishi wayo, tana kwashe wannan zumar sai ta ce da shi, mai gida bari na baka wani labari. Tana yi tana lasar zumar, sai take cewa da shi, akwai wani kunkuru da aka gayyace shi ya zo ɗaurin aure. To saboda tsabar rashin saurin shi da tsabar naƙai-naƙan shi, har sai da matar ta haihu sannan ya iso. Bayan ya iso ne sai aka gaya mishi ai taron sunan yarinyar ake yi, ba ɗaurin aurenta ba, don tuni an ɗaura auren har ma ta haihu. Sahoro yana daga kwance yana bacci, yana jin daɗin labari. Har Sahoro ma ta ƙarasa shanye wannan zumar tatas bata rage mishi ko da ƙanƙani ba. Wannan shi ne ƙarshen labarin. Kada ku manta, ku yi subscribe, ku yi like, sannan ku yi mana share na wannan bidiyon. Sannan kuma kada ku manta, ku dinga danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗaura labari. Na gode.